Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, mun gode. Shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon shiri. Dan uwa, kamar yadda kake kallo a cikin wannan platform ɗin, za mu nuna maka yadda za ka samu kuɗi a online. Ni dai a yanzu zan ɗauko link ɗina a WhatsApp. Na taɓa link ɗina da yake WhatsApp kamar haka. Gani ya kawo mu cikin platform ɗin kamar haka. Ɗan uwa, idan kana tare da mu, za ka kalla arrow ya nuna maka wani guri da aka rubuta "my" kamar haka. Sai ka taɓa shi. To, ɗan uwa, idan har ka yi rijista ne, za ka taɓa inda arrow ya nuna ma ɗin ne, ka sa number wayanka, ka sa password ɗinka a ƙasa. Idan har kuma ba ka yi rijista ba, yanzu za ka yi rijista, za ka taɓa rijista kenan. Sai ka taɓa rijista, zai kai ka gurin rijista kamar haka. Za ka kalli nan, za ka saka number wayanka, nan password, nan ka maimaita password, nan ka sa wa'innan lambobi da aka baka guda huɗu. Ɗan uwa, yanzu kamar yadda kake kallo dai, za mu je mu fara rijista. Amma ɗan uwa, kar ka manta da cire zeron fari idan har ka zo rijista. Kar ka manta da cire zeron fari, sai ka cire zeron fari, kamar in 070 ne, ka saka 70. To, gashi nan dai mun gama sakawa, za mu sa password, mun gama sa password ma. Za mu maimaita password. An maimaita password. To, yanzu za mu kwafi wayannan lambobi da aka bamu, 2369, gashi nan. Idan muka sa su, sai a taɓa rijista kamar haka. Gashi nan arrow ya nuna ma, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, zai kawo wani guri kamar haka, sai ka ƙara taɓa my kamar haka, inda arrow ya nuna ma yanzu, sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi, to gashi nan dai sun baka kuɗi ₦700 da ka yi rijista, kuma a kullum idan ka zo, gashi nan kuɗin da suka baka ₦700. Kuma a kullum idan ka zo ka taɓa nan gurin sign in ɗin nan, za su ƙara maka ₦10. Gashi nan mun taɓa kamar haka. Gashi nan sun ƙara mana ₦10 mu. Kuɗin mu ya zama 710. To, ɗan uwa, yanzu dai kamar yadda kake gani, zan nuna maka inda za ka yi downloading ɗin application ɗin. Gashi nan app download, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka kawo wani guri kamar haka. Sai ka taɓa installing kamar haka, inda arrow wannan ya nuna ma. Sai ka taɓa download inda arrow zai nuna ma kamar haka. To, in ka taɓa download kamar haka, to dama na da ke mu mun sauke application ɗin da jimawa, za mu je mu shiga cikin shi kamar haka. Gashi nan mun shigo cikin application ɗin. Ga nan cikin application ɗin dai yadda yake, sai ka taɓa my kamar haka. Don ka taɓa shi, sai ka zo ka saka number wayanka a nan gurin inda arrow zai nuna maka yanzu. Wato nan gurin sai ka sa number wayanka, nan kuma ka sa password ɗin da ka saka ɗazu.
Sai ka taɓa sign in. Gashi nan dai mun gama sawa kamar haka. Bayan ka gama sakawa, zai kawo ka guri kamar haka. Yanzu za mu nuna maka guri kamar haka. To idan za ka yi recharge a ciki kenan, idan ka saka naira 2,800, a kullum za su na baka naira 280. A kwana 100 ga kuɗin da za ka samu 28,000. Yanda za ka samu kenan. Idan za ka yi wannan, sai ka taɓa inda arrow ya nuna maka kamar haka. In za ka yi wannan, sai ka taɓa nan gurin. Ga na gaba kuma kamar haka. Za ka saka 7,500 ne. To a kullum za ka na samun 8,200. A kwana 100 za ka samu 8,200 da naira 50, 800. To gashi nan dai da sauransu da sauransu kamar yadda kuke gani. Nan za ka saka 35,000, a kullum za ka na samun 4,500. A kwana 100 in an haɗa kuɗin za ka samu 42,000. To gashi nan dai duk wanda kake so. Wannan za ka sa 8,000. Gashi nan dai kawai da sauransu da sauransu, duk wanda kake ga za ka iya yi. To yanzu za mu nuna maka hanyar da za ka sa kuɗin in kana so ka yi recharge. Sai ka taɓa wannan gun da muka zagaye maka kamar haka. Sai ka zo, ba a sa kuɗi ƙasa da 2,800. 2,800 ake iya sawa. Ba za ka iya sa 2,700 ba, sai 2,800. Za kuma ka iya sa 7,500, za ka iya sa sama dai da haka har kan 40,000. To idan za ka sa dai, ka taɓa wannan guri da arrow ya nuna ma kamar haka. Sai ka zo ka gashi nan kamar haka, nan 2,800 za ka iya sawa. Sun baka second 30 ka gama kamar haka. Ga nan account number da za ka tura kuɗin. A nan gurin kuma da kake gani za ka saka bayanan bankinka ne, sunan bankinka da sunanka. Sai ka taɓa copy account, sai ka zo sai ka tura masa. A nan za ka sa screenshot na tura kuɗin da ka yi. Sai nan kuma ka saka sunanka da kake aiki da shi a banki. Sai ka taɓa submit in ka gama, sai yayi submitting. Bayan ka taɓa submit, shi kenan ka saka kuɗi a ciki kamar haka kenan. Gashi nan, nan shine inda arrow zai nuna maka, nan shine kuɗinka, nan kuma coins. Nan kamar yadda kake gani dai zamu nuna maka yadda za ka yi withdraw. Gashi nan ka taɓa inda arrow ya nuna maka, ko kuma nan gurin inda muka zagaye maka. Take dama hanya biyu ne wanda ake yin withdraw ɗin. Ba a yin withdraw ɗin ƙasa da 1,000. Iya 1,000 ne ake yin withdraw ɗin shi. Sai ka taɓa withdraw in kuɗinka ya kai 1,000. Shi kenan ka yi. Sai ka zo ka nan ka saka sunanka na bankinka, Nan kuma za ka zaɓi da wane banki kake aiki, gashi nan. Nan kuma za ka sa passport ɗinka. Shikenan, bari mu saka passport ɗinmu. Gashi nan dai mun saka kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka taɓa withdraw. Kuɗinka zai fita successfully ba tare da wani matsala ba. Yanzu za mu nuna muku yadda ake ɗauko link. In ka ɗauki link ɗinka, yadda za ka je ka gayyaci abokinka. In ka gayyaci abokinka, nan ma za ka samu kuɗi. Yauwa, to ɗan uwa, kamar yadda kake gani dai, yanzu zan nuna ma yadda za ka ɗauko link ɗinka. Gashi nan, za ka taɓa nan inda arrow ya nuna maka kamar haka. To gashi nan dai a nan da ka link ɗin da suka baka, sai ka taɓa copy link kamar haka. Shikenan, link ɗinka ya kwafu, za ka iya zuwa ka tura wa abokinka. Za ka samu kuma kuɗi duk wanda ya bi ta link ɗinka ya yi rijista. Mun gode, mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Sai mun ƙara haɗuwa bidiyo na gaba.